بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya samu a cikin bayansa da yake ‘yantawa, yake yi wa gafara da rahama a cikin wannan wata mai albarka. Dangane da matsalar wato masu yin aikin da yake da wahala ko kamar aikin ƙarfi, na daga abin da ya shafi kamar aikin gini ko aikin faskare ko aikin da ake yin sa a rana, kamar masu aikin traffic da abin da ya kama da haka, na daga aikin da ake shan wahala a cikinsa da aikin ƙarfi kamar aikin dako da sauransu. A hukuncin azuminsu da wasu sukan tambayi ya yanayin azumi, duba da yanayin irin ayyuka ne wanda ake yin sa musamman a cikin wannan lokaci na zafi, ake yin irin waɗannan ayyuka ɗin. Mutum irin ayyukan suna buƙatar mutum ya sha ruwa ko ya ci abinci ko abin da ya kama da haka. Mutane suke to ya mutum zai yi da azumi a cikin wato wannan wata, ya kuma zai kasance waɗannan ayyuka za su kasance. Malamai maraji'anmu masu girma da daraja sun yi bayani akan matsaloli ko abin da ya shafi irin wannan masu aikin, kamar Ayatollah Sayyid Ali Sistani da ire-irensa, wanda suke cewa da farko shi mai irin wannan aikin, idan ya zamanto zai iya yin aikinsa, wato ya jure, wato ya daure ya jure aikinsa kuma ya azumi, to a nan wajibi a gare shi babu matsala sai ya azuminsa. To amma idan ya zamanto cewa ya ce gaskiya ba zai yiwu ba, misali aikinsa akwai wahala, ba zai iya juriya ba ko abin da ya kama da haka, to malamai sun yi bayanin wasu matakai. Da farko dai suka ce idan zai yiwu, idan watan Ramadan ya zo, ya canza aikinsa da yake yi, ya canza aikin nan da yake yi na da ake shan wahala ko aikin ƙarfi ko abin da ya kama da haka, ya canza wannan aikin a watan Ramadan. In watan Ramadan ya wuce, sai ya dawo ya ci gaba da sana'arsa. Idan ya ce a ba zan iya canza aiki na ba, musamman yadda halin da ake ciki yanzu na daga kunci, tsananin rayuwa, aikin ma da ƙyar yake samuwa, ya ce a gaskiya shi aikin nan zai yi wuya ya iya canza shi, sai malamai suka ce to shikenan, in zai iya canza lokaci, kamar sai Sistani ya ce ya canza lokacin aikin nashi. Misali in yana yin aikin gini ko yana yin aikin faskare ko abin da ya shafi harkar wuta ko abin da ya kama da haka da dako, sai ya koma yi da daddare. In zai yi, ya koma yin wannan aikin nashi da daddare. Galibi kamar ƙasashen Larabawa sukan yi haka da azumi da rana, musamman su da suke yin zafi da abin da ya kama da haka, ba sa yin aiki sai da daddare, sai su fito su yi aiki. Mai gini kaga da daddare yake yi da abin da ya kama da haka. To ana mutum zai iya yin haka, shi ma sai ya haka din, wato ya zamanto ya mai da aikinsa ya koma da daddare ne, ba wai da rana ba. In ya ce shi ma na ai ba zai yi wa, misali iltizami ne da shi ko dole aikin nan nashi ba zai yi da daddare ba ko abin da ya kama da daddare ko abin da ya kama da haka, da rana ake so ya aikin zuwa yamma ko abin da ya kama da haka. To sai suka ce to in zai yi, kamar sai Sistani ce in zai yi, to ya nemi kawun azumin watan Ramadan ya zo, ya yi ƙoƙari game ya samar da wasu, wato yadda zai riƙe kansa in zai yi kenan har zuwa watan ya fita. Misali in zai kashe kamar 100,000 ne, sai ya samar da ainihin 100,000 ya tsayar da aikin, misali bayan Ramadan ya ci gaba. In ya ce ai ba zai yi ba yadda ake cikin kunci na rayuwa da abin da ya kama da haka, aka ce to ko da ta hanyar rance ne, ya samo rance, wato bashi in zai iya samowa, wato in kuma zai iya biya, inda hali ya samu bashi kuma yana da hanyar da zai biya cikin sauƙi, to ya samu sai ya karɓa ya tsayar da aikin nan nashi, bayan azumi ya ci gaba. In shi ma ya ce hakan ba zai yi ba, to sai a ce to a nan gurin malamai kama irin a ra'ayin Sayyid Sadr, irin haka in ya faru, to ya ce to in zai yi misali, to wannan sai ya ajiye azumin, kuma zai cutar da shi, to ya ajiye azumin sa, musamman ranar da yake da aiki, sai ba sai ya yi azumi ba, sai ya zamanto cewa ya rama daga baya. Ko kuma ya Sayyid Sadr a ra'ayinsa, Muhammad Sadiq Sadr rahmatullahi alaihi, shi a ra'ayinsa ne cewa wato ya zamanto cewa rana akwai ijaza ko rangwame da ake a wajen aiki, ko ranar da yake da aiki, sai ya zamanto cewa in ya je aiki ba sai ya yi azumin nan ba, daga baya rama. In kuma ranar da ba shi da aiki ne, sai ya zamanto cewa ya yi azumin sa ya zauna a gida. A wajen Sayyid Sistani kuma ya ce to in aka kai wannan halin da mutum zai cutu in yi wannan azumin, ko akwai wahala ko akwai matsatsi da ba za a iya juriya ba al'ada, to sai ya zamanto cewa ya je ya aikin. Sai Sistani shi bai ce ya aje azuma, sai a'a, ya je ya fara ya yi aikin. In ya zamanto yana cikin yin aikin ya kai wato ainihin wannan halin yana buƙatar ruwa ko abin da ya abinci da ya kama da haka, sai ya ci abinci ko ya sha gwargwadon buƙata, shi ma gwargwadon buƙata, daga baya ya rama. Abin da ake nufi da gwargwadon buƙata, in yana cikin wannan aikin nashi.
Wato ya ji ƙishirwa ma ya suddo rama, kamar yadda suke cewa zai nema. In kofi ɗaya na ruwa yake buƙata, sai ya ɗauki kofi ɗaya ya sha. In kamar plate misali nake, in kamar plate ɗaya na abinci zai ci, wato plate ɗaya na abinci sai ya ci plate ɗaya na abinci. Baya halatta ya ƙara daga kofi ɗaya na ruwa ya sha kofi uku, ko ya zauna ya ta cin abinci, ya shirya liyafa ya ci. A'a, zai ci gwargwadon buƙata ne a wannan lokacin, sannan kuma daga baya zai rama wannan azumin, saboda an kai matakin wato mashaƙa da darar, kuma rayuwarsa ta tsaye akan wannan aikin da abin da ya kama da haka. Kuma shi Allah dama ya faɗa, ya ce bai sanya wani haraj a cikin addini, bai sanya kunci wato da matsatsi a cikin addini ba. Shi sa ko a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yana faɗa mana cewa yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah subhanahu wataala yana son sauƙi gare ku ne, wato ba yana son wato matsatsi ko takura a gare ku da wannan ibada ba. Allah Ubangiji wato ya karɓi ibadunmu, ya sa mu a cikin bayansa da yake yantawa, yake gafara a cikin wannan wata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.